Magayi. Hakika wannan jiki magayin abu ne wanda yake da fiskoki da dama. Kuma jiki magayin nan, ko an faɗe shi da gatse, to abin da ya tabbata ya zama gaskiya. Kuma abin da ya kamaci al'umma shine ta yi iya ƙoƙarinta ta koma wurin Allah. Kai tsaye mu koma wurin Allah da mu da waɗanda suke jagorantar mu. Idan muka koma wurin Allah gaba ɗaya, muka fa haƙiƙanin komawa ga Allah, ba wai komawa ga Allah da baki ba. Eh, kaza kaza, sai addu'a, sai kaza, ba haka ba ne. A'a, a koma ga Allah, haƙiƙanin komawa ga Allah, to sai Allah ya gyara wannan lamari. Don haka babban musiba da al'umma take shiga cikinsa shine ta samu gurɓacewan shugabanci. Idan shugabanninsa ta suka gurɓace, shugabanni suka lalace, wannan duniyan kaman wato kaman tebur ne. Haka duniya take, kaman tebur take, tana da ƙafafu ne guda huɗu. Ko idan kafan tebur ɗaya ya karye, zaka ga ta gurfana ta wannan wajen.
Haka.
Saboda haka ƙafafun duniya ƙafafu ne guda huɗu. Na farkonsu su ne shugabanni. Shugabanni su ne ƙafa na farko na duniya. Sannan ƙafa na biyu su ne malamai. Su malamai kamar ruwa ne, da su ake wanke duk abin da ya ɓaci. Da ruwa ake wanke duk abin da ya ɓaci. In ruwa ya ɓaci kuma sai dai a zubar.
Dole.
Saboda haka ƙafa na uku su ne masu kuɗi, masu hannu da shuni, su ne ƙafa na uku. Ƙafa na huɗu su ne talakawa ya kayyani. Mu ne ƙafofin duniya. Duk ƙafan da ya lalace, idan shugabanni suka zama azzalumai masu matuƙan wato rashin tausayi da rashin imani, to an samu matsala a ƙafan duniya na farko. Haka duniya ya jirkiɗe ta wannan wurin. Idan malamai suka zama makwaɗaita, suka ƙi Allah, suka ƙi faɗan gaskiya, suka zama makwaɗaita, to an samu matsala a ƙafa ta biyu.
Sosai kuwa.
Idan masu kuɗi suka zama marowata, suka zama masu bushewan zuciya, marowata marasa tausayi, to an samu matsala a wannan kafar. Idan talakawa ya kayyani muka zama makwaɗaita, muka ƙi Allah, to an samu matsala a kafar mu. To duka wayannan kafofin wanne ne bai da matsala?
Kowannensu.
Don haka duniya ta gurfana kenan.
Duniya ta rikice.
Kaga duniya ta rikice. Don haka hakikan abin da yake akwai shine shugabanci. Shugabanci na gari ɗin nan yakan gyara duka wayannan kafofin. Domin su malaman, idan aka samu jagorori na gari, malaman dole su dawo su tsaya su bi abin da ya dace. Haka su ma masu kuɗin suna, saboda suna tsoron doka, dole su yi abin da ya dace. Haka su ma talakawa dole su bi abin da ya dace saboda suna tsoron doka. Don haka mafi girma a cikin kafofin nan shine kafan shugabanci. Idan ya zamto shugabanni sun zamo azzalumai marasa imani, to lallai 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 wannan ƙasar ko wannan jihar ko wannan yankin ya ɗauko hanyar rugujewa, kuma ko ba daɗe ko ba jima zai ƙware da gaske. Saboda me? Idan a kabir haka Allah ya faɗa, idan ya zamto jagororin al'umma suka zama fajirai mujirmai, to Allah sai kama wannan, he dirkake wannan wajen Al'umman.
Al'umma.
Don haka yanzu abin da ya sa na fara da cewa a karin magana da mutane suka riƙa yi cewa Jiki magayi.
Jiki magayi.
Yanzu ya ishe ni ishara, ya ishe ka ishara. Kada Allah tabaraka wa ta'ala ya yi dalilin da zaka je asibiti don neman magani ko wani abin da ya kama da haka. Nan zaka gane wannan maganan jiki magayin. Asibiti duk shugabannin da suka kasa sama muku kiwon lafiya ingantacce, suka kasa sama muku makarantar 'ya'yanku ingantacce, suka kasa sama muku Tsaro ingantacce, suka kasa sama muku wutar lantarki, suka kasa sama muku ruwan sha, ka gaya min me ya rage?
Tsaro.
Sai ka gaya min me amfanin zaɓen. Ka zaɓe in fito, ka fito ka zaɓe ni, ka zaɓe ni bayan ka sha rana, ka zaɓe ni, ka jefa min ƙuri'a, amma titi in da ka hau sai ka biya. Tollgate ake faɗa ko, sai ka biya. Sannan wutar lantarki in ƙara mata kuɗi kuma sai ka biya, kuma in ƙara kuɗi kuma in hana wutan.
Sun juya baya kenan
Bayan na ƙara ma kuɗi kuma ba wutan. Ruwan famfo, ruwa mai daɗi ya fi ƙarfi nan ka zaɓe ni a matsayin shugaban ƙasa ko gwamna ko mene ko ɗan majalisa ko sanata ko waye ma, ka zaɓe ni, amma ruwan da da ka sha ya zama aiki.
Ka je ka kunna famfo, ka buɗe famfo, ka taɓa ruwan, ka ji ruwan zartsi. Kai ka taɓa jin irin wannan? Sannan asibiti, in jinya ya kama ka, ka tafi asibiti, wannan kan kada ma wani ya ji. Ka tanadi kuɗinka, kana da ɗayan marƙan da zaka sayar ka yi jinya ko baka da shi? In baka da shi, sai dai ka mutu ko kuma ɗan uwanka ya mutu. Babban musiba ita ce kana tafiya ana maka ana kuɗinka, kana tafiya fa ana ganin wata miliyan 5 ne wannan kawai ta wuce. Carab wani ya zo ya kama kai, je ya ɓoye ka a jeji ya ce sai ka biya miliyan 5.
Sai an biya kuɗi.
Kai ɗin ne miliyan 5 ɗin, kai yanzu kana wuce wannan ana maka kallon kuɗi ne. Wannan wani irin shugabanci ne? Wannan wani irin al'amari ne? Kai ka san lallai jiki magayi ne, wannan da gaske ne. Saboda haka na ga mutumin da iyalinsa ta gamu da lalura na kansa kaza kaza, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, daga nan aka kai ta asibitin wani gari, daga can aka kai, abin da aka ce sai ya kawo kafin a ceci rayuwanta naira 770,000 da wani abu ko da 80 da wani abu.
Kuma bai da ba maki.
Aka zo aka haɗa nan da can da can, aka sai da kaza, aka haɗa, aka haɗa, aka kai kuɗin a cikin kwana da ba su wuce kwana 9 ba aka cinye wannan kuɗin, kuma aka gagara yin aikin, kuma ta mutu.
Inna lillahi.
Na ga mutumin da ɗan acaɓa ne wannan, ɗan kaiwa da komowa haka, ɗan acaɓa ya gamu da lalura na fitsari, aka kai shi asibiti, abinda aka caje shi a asibitin gwamnati aka ce sai ya biya naira 630,000. Babu yadda acaɓa yake, ba yadda zai iya samu wannan kuɗin.
Kuma acaɓa yake
Haka aka zo aka nemi taimako, aka haɗa da 'yan jarida da wa, aka nemi taimako, aka samo 300,000 da wani abu, aka zo asibiti, Allah annabi a fara.
Su shugabanni ba su babu.
La hawla wala quwwata illa billah. Aka ce likitan da zai gan shi ranan in Talata yake zuwa, kuma yau Laraba ne, don haka je ya zo. An haka a koma da shi gida sai ranan wata Talata a dawo.
Sai wani sati.
Kafin wata Talatan ya dawo, jikinsa ya yi zafi, ya rikice. Wannan mutumin haka ya bar duniya. Haba jama'a.
Kuma duk wannan na daga cikin malam gurɓacewar shugabanci.
Haba jama'a, haba jama'a, Haba jama'a. Yau in akwai shugabanni na gari, in akwai jagorori na gari masu tausayin al'umma, abin da ya kamata shine a ba da muhimmanci wa lafiyan al'umma, wa tsaron al'umma, wa abin da mutane za su ci. Yanzu al'umma gurɓacewa ta kai ga ba wanda ya san ina aka dosa. Duk wanda da ya ce maka kaza aka dosa a ƙasar nan, wallahi ya maka hira ne, amma bai san ina aka dosa ba. Daga mu har jagororinmu fa har shugabanninmu, ba wanda ya san ina aka dosa. Haka ne dama, in kuka bar Allah sai Allah ya bar ku. Amma da za mu koma wurin Allah gaba ɗaya mu, da mu da su, mu rankai mu koma wurin Allah gaba ɗaya, mu fawwala masa al'amari, haƙiƙanin fawwala wa al'amari, Allah ba mun gobe ne, ba zai toshe mana baki ya toshe mana hanci ba. Allah ba ya wannan. Allah zai ba mu Mafita alfarman annabi.
Mafita.
Saboda haka shugabanci na gari shine rayuwan al'umma gaba ɗaya. Sannan gurɓataccen shugabanci shine lalacewan al'umma. Duk al'ummar da ta rasa shugaba na gari, wannan al'umma ta yi tsalle ɗaya ta faɗa rijiya, za ta yi 100 ta gagara fita.
Haka yake.
Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka shugaba na gari shine wanda yake fifita maslahan al'ummansa akan maslahan kansa.
Haka yake.
Shugaba na gari ya yadda kada ya yi bacci har sai al'ummansa sun rintsa.
To malam, kafin mu je da ƙarshe, ya kamata musamman wannan faɗakarwa da kake bi matuƙar muhimmanci, ya za a yi talaka ya gane shugaba na gari daga fiska ne ko daga mu'amala da sauransu?
To, wabillahi tawfiq. Ai wato in ana maganan sama, ai ƙasa ƙasa ne. Ai yanzu idan kana tafiya a abin hawa, kana tafiya a mota, sai motanka ta yi faci. Gefen inda ta yi facin ka duba gaba yamma ko gabar, he ka ga mai tsire a wajen yana so ka tsire. Wani bayani da a yi maka ka ɗauko mai tsiren nan ya yi maka facin mota? Akwai wani bayanin da akwai wani abin da ka iya gaya maka gamsu ka ɗauko mai tsiren nan ya maka faci?
Babu.
Babu. Ashe in har haka ne, me yasa? Saboda ka san shi wannan ba mai faci bane. Ba mai faci bane shi. Saboda aka duba yayin da da yi maka ba za ka yadda ba.
Haka ne? Haka kenan shugaba na gari, wallahi azimi an sani. In aka da nagari da na banza daban-daban suke.
Ai Imam Sadiku Sheikh Inuwa Zubairu, wani sa'i akan ga malamai ku ne gaba-gaba ma wajen cewa ga wani ne na gaba da a turo wa al'umma, daga baya kuma ku ja baya.
Abin da na faɗa, muwafaka tana ga Allah. Abin da na faɗa kenan da farko, na faɗi cewa ƙafafun nan su ne guda huɗu, daga ciki kuma na saka malamai iyayenmu. Suna daga cikin turke na duniya da aka girke duniyan nan. Idan kuma suka lalace, to sun fi dabbobi lalacewa. Saboda me? Saboda shi malami Allah ya hore masa fikira ta yadda in zamban ne ma dai yi zamban cikin ilimi. Saboda haka idan malami ya ƙi Allah, to wannan malamin kaman kare ne, ko ma ya fi karen lalacewa. Saboda haka amma duk yadda duniya ta kai da lalacewanta, ba za a rasa nagari ba.
Malamai dai suna Suna da
Akwai nagari ƙwarai da gaske ma, akwai nagari. Sannan kuma su ma malaman fa, ka gane cewa suna da haƙƙi a matsayinsu na al'umma su ce ga wanda za su yi. Amma ya kamata su malaman in suka ce a yi wani, ya zama ba sun ce a yi wani ne don taliyansa ba, ba don shinkafansa Caroline ba, ba don hajjin, ba don kujeran Maka ko umra ba. A'a, don maslahan al'umma suka ce a yi wani.
Na san al'umma suna sauraron ka yanzu kai tsaye da yawan gaske, amma malam ba zai iya lissafa mana ko nuna mana wani shugaba na gari guda ɗaya da ya kamata talakawa su bi don fita daga wannan ƙangi a Najeriya ba?
Fala haula wala quwwata illa billah. Lallai bara idan lokaci yayi, shugabannin suka fito, da na kai da waɗanda suka fito, ba mu shakkan kowa. Ba mu shakkan kowa, za mu ɗaga mu jijjiga mu ce gawa ne saboda dalilan kaza da kaza da kaza da kaza.